Baƙar sha'awa kashi na 7. Ran da na dawo tun a airport, da yake an bani namban kawalin da take ƙarƙashin kulawarsa, sai na neme shi na yi masa alkhairi mai yawa tare da faɗa masa Zuhura nake son kwana da ita. Nan yake faɗa min tsare-tsarenta da dokokinta, sannan ya ce min zai tuntuɓe ta ko za ta samu lokaci. Babu ɓata lokaci ya sanar da ni bai samu matsala ba, ita ma ta amince da Hajiya Babbana. Ita ma ta amince, amma menene incin Hajiya Babban nawa, tsayinta da kaurinta. Tun daga nan yarinyar ta fara shiga raina, wato 'yan iska ma suna suka tara, ita nata mai capacity ne, sai ta san tsayi da kaurinta. Nan na fara jin a raina za mu iya daidaita da ita, sai dai haka bai samu ba. Tashin farko na saɓa mata lokaci. Bayan faɗa Aminu idan ta zo ta ga Hajiya Babbana ba ta yi mata ba, kawai ta juya. To ta jima tana jira na shekaran jiya a Mayfair Hotel. Sanda na isa ko da na je na iske ta tana wanka a swimming pool, amma lokacin da ta ɗiban min ya fita. Don haka da ta fito kawai ta sa kayanta za ta fita, nan na tsayar da ita. Ni ba tsari na ba ne haka. Da ƙyar na ja ta ta bi ni ɗaki da na kama sosai. Yarinyar na ga ta yi daidai da macen da na jima ina tsara idan na haɗu da irinta to zan yi aure, amma sai ta zo min a yanayin da nake. To tun a lokacin da muka shiga ta tabbatar min ba za ta iya min komai ba, sannan tana da appointment da wani. Na ji ciwon haka, ina kallon ta ta fice kawai na nuna mata na san gurin farkanta kamis za ta je. Ko da ta fita sai na sake kiran kawalin nata na faɗa masa ina son ya sake min booking ɗinta na sati guda. Muka yi ciniki na tura masa kuɗinsa. Cikin ikon Allah ta amsa ta zo ta tarar da ni a Hilton Hotel. A nan ne komai ya faru tsakanina da ita. Wallahi tun da nake bariki nake haƙan mace, amma ban taɓa haƙan mace mai sahihin daɗi mai gigita ƙwaƙwalwa irin na Zuhura ba. Tana da wani irin ɗanɗano mai tsayawa a zuciyar duk wanda ya faɗa ƙoramarta. Tabbas bayan sha'awa na kamu da soyayyar yarinyar cikin dare ɗaya. Ban san yadda aka yi na furta mata zuciyata ba ta hanyar sanar da ita na yi mata tayin ta amince mu yi aure ko na bariki ne. A ranar ta fara marina a duniya, ta tabbatar min babu aure a tsarinta. An ce mai nema shine da naci, haka ta fice ta bar min. Duk da contract ɗin one week muka yi, na ji ciwon marin kuma na ci alwashi akan yarinyar, sai dai komai ya rushe. MG ita ne mace na farko a duniya da zuciyata ta amince, bakina ya iya ba haƙuri akan abin da ita ta ja a kanta, amma har yau abu ɗaya take faɗa min, na daina mata maganar aure, ita babu aure a tsarinta, ba za ta yi sa ba har abada. Kaina ya kulle, na rasa ta ina zan ɓullo wa lamarin. Da gasken gaske son ta nake kuma ba na son wannan rayuwar da muke. Musa Garba, son aure nake wa Zuhura. Jinjina kai MG ya yi. Tabbas kana cikin lukutin yanayi. Tunanin 'yan maza ya kwance, lissafinka ya goce, ka yi dare cikin tafiyarka. Muhsin Jawahid, karuwa kake wa so kuma na aure, ta zo ta zama uwar 'ya'yanka, kai wannan ba zai yiwu ba. Baka fara hauka da shirme ba? Muhsin, wannan abin ba zan taɓa goyon bayansa ba. Ka je ka ci gaba da iskancinka da ita, amma matar aure a nemi kamilalliya mana don tarbiyyar iyali. Juyawa ya nufi hanyar fita, MG ya ce, ka fahimce ni abokina, mun daɗe muna ba wa juna shawara tun muna yara muke tare. Dalilin abotarmu iyayenmu maza suka zama abokai, sun mutu a matsayin aminai, haka iyayenmu mata har yanzu aminan juna ne. Don me zan barka kai abin da zai taɓa rayuwar mu? MJ, ka bar karuwa a matsayinta na karuwa, ka nemo matar aure. Dukanmu da haka muka tashi aure, ba karuwai muka aura ba. Mun killace matayenmu a gidajenmu kuma ba mu fasa fita rage zafi da na waje ba, amma auren karuwa akwai tarin ƙalubale mai sanya da na sani a cikin rayuwa. Ka fahimce ni. Cikin hasala MJ ya kalli MG ya ce, na fahimce ka Musa Garba, kana so na bar Zuhura ko? Saurin ɗaga masa kai yana wani irin murmushi mai ciwo. Ƙwallon da bai san da ita ba ta cika idanunsa, ya sa hannu ya ɗauke ya ce, kenan ita karuwa sai dai mu more ta mu watsar da ita, mu je mu auri wasu daban. Kenan ita babu wanda zai ja ta a jiki ya fahimtar da ita kuskurenta, ya ba ta damar tuba, ya adana ta, ya mata gata, ya maishe ta mata ta sunna. MG, idan ƙannenmu ne a wannan yanayin ko 'ya'yanmu za mu watsar da su kenan? Tukunna ma me yasa za ka yanke wa yarinyar nan wannan mummunan hukuncin bayan har yanzu ba mu san dalilinta na zaɓar wannan ƙazamar rayuwar ba? Yarinya ce, wallahi yarinya ce ƙarama. Musa Garba, abin da na fahimta da ita ƙaryar iskanci take, amma har yanzu bata gama horuwa da maza ba. Har yanzu Zuhura daɗin wasanni ta sani, bata san daɗin jima'i ba. Me yasa ba za ka ƙarfafa min gwiwa ba MG? Wallahi tallahi ina son Zuhura, A duk yanda take, ni dai na riga na yanke hukunci, ko mu yi aure ko mu ci gaba da rayuwa a haka, amma na fi son mu yi aure domin ina da burin mu samu tsarkakakkiyar zuri'a wanda za mu kalla a matsayin ribar aurenmu. Wata dariya Musa Garba ya da ta sanya MJ ya zuba masa idanu ya nuna shi ya ce, har ka fara hasaso saka ƙwanka a mahaifar da baka san 'ya'yan kwarata nawa ta zubar ba. Kai Musa Garba, ka bari, bana so, ji nake kamar kana caka min wuƙa a zuciyata. Dan Allah ka bari, ko ka ƙarfafa min gwiwa ko ka rabu da ni, ya rage naka, amma ka sani ban taɓa fita daga abin da ya shafi rayuwarka ba. Da wannan kalmar ya fice daga gidan Musa Garba, ya bisa da sauri yana kiransa amma bai saurare sa ba, sai ma mota da ya shiga ya fisga a guje ya fice daga gidan ya nufi nasa gidan. Yanda ya shigo a hargitse ta sa masu kula da lafiyarsa duk suka taso. Ya dakatar da su, ya buɗe ƙofar falo ya shiga ciki, kai tsaye ɗakinsa ya shiga ya cire kayan jikinsa, zuciyarsa na tafarfasa. Ya shiga bathroom ya sakar wa kansa ruwa, ya fito ya shimfiɗa sallaya, ya yi sallar isha'i, ya zauna dafe da kansa da yake masa wani irin ciwo saboda wani irin nauyi da zuciyarsa ta yi masa. Tashi ya fita ya murɗe jamlock na ɗakin da Zuhura take, ya buɗe ya shiga ɗakin a duhu. A duhu yake, ya taka inda switch na globe ɗin yake ya kunna, can ƙarshen gado ya hango ta kwance, ya taka ya zuba mata idanu santala santalan ƙafafuwanta sun mugun tafiyar da ruhinsa, ya riƙa binta da kallo yana jin faɗuwar gabansa na ƙaruwa tare da wani irin tashin tarzoma a mararsa. Tsigar jikinsa na tashi, yayi saurin zama a gefenta, ya kai hannu ya shafi fuskarta. Baccinta take peacefully. Ya sauke ajiyar zuciya tare da ɗaura hannunsa a lips ɗinta. Ga mamakinsa sai ya ga ta yi saurin buɗe bakinta, ya sanya yatsanta ya shiga cikin bakinta ta fara tsotsa. Ya yi murmushi ya ce, dama idonki biyu? Buɗe idanunta ta yi ta zuba masa su tana ci gaba da ɗan yatsansa. Ya kwanta a gefenta ba tare da ya cire yatsan ba. Ya janyo ta jikinsa ta kwanta luf a ƙirjinsa, sai lokacin ta cire yatsan daga bakinta ta ce, yaushe za mu koma masauki na MJ? Numfashi ya sauke ce, ina ne garinku? Ke 'yar Abuja ce? Lumshe idanunta ta yi, wani ƙunci na ziyartar ruhinta, ƙuncin da ya zame mata sababbi a duk lokacin da aka buƙaci cin wani abu game da ita. Ko kaɗan ba ta son tuna wani abu da ya shafe ta, duk da cewa kullum suna waya da mahaifiyarta. Ko yau sun yi waya ta ce mata, Zuhura, yaushe zan ganki? Yaushe za ki dawo gare ni ne? Sai yaushe Allah zai amshi addu'ata ya shirya min Fadimatuna? Me kike nema da ba mu da shi? Me kike buƙata? Dukiyar da mahaifinki ya mutu ya bari ba za ta samar miki ba? Ba zan ce ki dawo ba, amma in kin zo gare ni ko da ziyara ne zan ji daɗi, kuma ba zan taɓa fushi da ƙaddararki ba har gobe. Ina miki fatan alkhairi a rayuwa Zuhura. Riƙe hannunsa ta yi da yake yawo da shi a jikinta yana cewa, har yanzu ban taɓa miki tambayar da kika bani amsa ba Zuhura. Aƙalla dai ina ga kamar mu shirya ko babu daɗi ki faɗa min zan ji daɗi. Ni dan Allah ke 'yar wace gari ce? Fashewa ta yi da wani marayan kuka ta ce, MJ, dan Allah ka daina tambaya ta komai, wallahi ban san me zan ce maka ba. Haɗe bakinsa yana kissing ɗinta da wani irin yanayi mai kwanciya a zuciya ce, kin yi sallar isha'i? Kawar masa da kai ta yi. Wani hawaye yana zubowa a idonta ta ce, ni ban ma san me yasa kusan shekara 1.5 kenan idan na tada sallah to bana kai ta ƙarshe, sai na manta ya ake, sai na kasa tuna komai. Kuma in na ce zan yi ta haka sai na ji kamar ana watsa min wuta a jikina, dole sai na bari nake samun sauƙi. Da wannan ma na daina yi gaba ɗaya. Da sauri ya tashi da ya ce, sallar kika daina Zuhura? Kina da hankali kuwa? Anya ke musulma ce? Tashi ta daga gadon ta nufi hanyar fita daga ɗakin, ya riƙo hannunta ya lura baƙar zuciya gare ta ya ce, shikenan na ji, amma ko me zaki a duniya ki gaskanta wanzuwar Ubangiji, sannan ki shaida babu abin bauta da gaskiya sai shi, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne, sannan ki bauta masa bakin rai bakin fama. Zuhura, kaina ya kulle da lamarinki. Duk wani abu da zan kusantar da ke da Ubangiji ba kya son sa. Kin ce ba ki son aure, kin ce baki san me zaki ce min game da asalinki ba, sannan sallan ma kin ce ba kya yi. Anya Zuhura babu wani ƙulli a cikin rayuwarki? Shigewa ta yi jikinsa tana wani irin kuka mai cin zuciya ta ce, ina son yin sallah MJ, ina son bauta wa Ubangiji na kullum. Idan na ga musulmai suna ibada nakan ɓoye kaina ne kuka, wallahi ko azumi bana iya. Dan Allah ka taimake ni, zaka iya, bana son na mutu a haka MJ. A yaya Ubangiji zai karɓe ni? Ina jin tsoron haɗuwa da shi bayan ya sanar da ni ilimin addini daidai gwargwado, ya kuma bani ikon sanin na zamani a ƙananan shekaruna. Doctorin digiri ne da ni a ɓangaren Islamic Studies. Mahaifina ya kai ni duk inda za a nemi min ilimin addini.
A duniya. Tun ina shekara 3 a duniya aka bar ni da ƙasata ta haihuwa aka kai ni Mali. A nan na fara karatuna na farko tun daga pre-nursery har na je nursery 1 to 3. Aka maida ni Dubai. A can na yi primary to secondary school ɗina, sannan aka maida ni Saudiya, a can na yi first degree ɗina.